Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka. To, saboda kiraye-kirayen da jama'a suke yi, to yau gashi kuma mun zo muku da baƙin hanya na tsari da kuma dafa'i da jalabi. Kuma wannan sabulu da za a haɗa, sabulu ne wanda yake zama kamar lukudi haka yake wajen samun kuɗi. Dan mafi yawanci ibɗalin da muke sawa za ka ga duk fararen hanya ne. To yau gashi kuma mun zo da baƙar hanya game da tsari. Don mafi yawancin jama'a yanzu sun saki ma asiri, sun koma kusan kamar tsafi in za a yi wa mutum abu, domin rufe hanyoyin shi ko raba shi da gurin aikin shi ko raba shi da gurin cin abincin shi ko kuma haɗa shi da masoyan shi, ai raba shi da masoyan shi, ko kuma mace raba ta da gidan mijinta, ko haka dai ɗan kasuwa don raba shi da jarin shi ko kore mishi jama'ar shi ko mai harkar makaranta. To ga wata baƙar hanya mun zo muku da ita amma ta tsari da kuma buɗin harkoki. Wannan hanyar ga duk wanda yake cewa ya yi ibɗali, ya yi ibɗali, abin ya gagara ko abin bai yiwu ba. To da Allah ga wannan baƙar hanyar ya zo ya gwada ta. Insha Allahu kafin ya fita ma satin da ya yi aikin zai yi mamakin yadda Allah zai buɗe mashi da hanyoyi na alkhairi. Duk wani abu da ake kira toshewar hanyoyi, ko an yi alkawari abu ya ƙi cika, ko an yi maganganu da mutane sun ƙi ba da maganganun, to da Allah mutum ya yi. Wannan sirrin sirri ne da yake tafiya da shi kanshi ma narja ya ilu. Don mutum in ya ƙaddara ma zai tafi ya je wani asiri a gurinka sai ya rusa masa guduma. Sannan mutum ya ƙaddara zai je ya yayyafa maka wani abu a guri, yana zuwa ko dai maciji ya sare shi ko kuma nan take wani abu ya kaɗe shi ya karye shi, ya karya shi. Wannan baƙin hanya ne wanda ya san bai da maƙiya da yawa, da Allah kar ya yi wannan hanyar. Kuma da Allah in mutum zai yi wanka da sabulun to ya daina nazari akan Allah kai ma wane kaza, kai ma wane kaza, domin in ka faɗa nan take yake faruwa. Kawai kai wanka da sabulun domin neman tsari naka. Kuma da Allah mutanen da aka san mutane ne ma'abota jefe-jefe ko yi ma wasu, da Allah a ɓoye wannan sirri matuƙar ɓoyewa a tattare da su, domin yana daga cikin amanar da shi mai sirrin ya ba mu. To da farko idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, ana samun ƙadangare kamar jangwale kenan. Bayan mutum ya yi wannan zai samu ƙasar shuri kaɗan, sai goran yaji gashi nan da kuka gan shi. Sannan mutum zai samo idon zakara. Zai samo idon zakara, adadin ismuhu wa adadin ismu ummuhu wa abuhu ko wa abuha. To idan mutum ya samo zai haɗe su. Wannan da kuke gani a ɗauren nan, shege katsinka ne da wiwi ake haɗa su, sai a zuba a farar takarda. Sannan sai mutum ya samo ita hawainiya. Idan mutum ya samo hawainiya, sai mutum ya samo gashi nan jan gashi ne kuke ganin shi, ko kuma gashi haka ko na zabo ko na wani abu wanda yake kan kabari, wanda Allah ya maka gamdakatar ka tsince shi a kan kabari. To sai mutum ya samo 1000 ko 200. Idan mutum ya samo wannan, to daga nan sai ya zuba wannan wiwi, sai ya zuba waɗannan kayayyakin a cikin farin ƙyalle, sai ya sa baƙin ƙyalle a sama. Idan ya kasance maƙiyan shi a bayyane yake ganin su, to sai ya sa baƙin ƙyallen a sama. To idan kuma kawai ana nuna mishi ƙiyayya ne bai san ko su waye ba, sai ya fasa a baƙin ƙyallen, sai ya ɗora farin ƙyallen a sama. To daga nan sai ya naɗe da farin zare, sai ya bi shi da baƙin zare. Idan kuma ya sa farin ƙyalle a sama, to zai fara sa baƙin zare sai ya ɗora farin zare a sama. Idan ya fara sa, a kula gurin akwai rikici. Idan kuma mutum ya fara sa farin ƙyalle a sama, ai baƙin ƙyalle a sama, to zai sa farin zare sai ya ɗora baƙin ƙyalle a sama. To haka ake yi. To sannan sai mutum ya zuba a cikin tukunyar laka. In mutum ya zuba a cikin tukunyar laka sai ya ƙone su. Idan ya ƙone su suka zama gari, to shikenan sai mutum kuma ya zo ya rubuta ƙuluhiyya ƙafa ɗaya. Amma duk gurin aya zai rubuta alam tara anna arsalna shayaɗina alal kafirina ta'uzzuhum azza. To bayan mutum ya yi ya gama, sai ya wanke wannan rubutun, sai ya haɗa sabulu da shi gwargwadon wanda zai yi wanka. Gwargwadon wanda zai yi wanka da shi. Daga nan sai ya dinga wanka da sabulun ya haɗa da wannan toka ya wannan. Ana samun turare mai kyau mai ƙamshi sai mutum ya zuba.
Amma gaskiya ni ina amfani irin wannan da turaren Salamu Alaikum ne ko 'Yar Misira. Wannan hanya ga duk wanda ya yi ta akan toshewar harkoki, to insha Allahu ba zai ƙara wannan ba ko da an haɗa da iska. Insha Allahu. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.